Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, aka ya gida?
Lafiya lau, ya kake a gida?
Ya yau, ya kwana biyu, ya makaranta kan?
Alhamdulillah.
To gaskiya zan so a ce na san sunan malamar dai, in san da wa nake magana dai ko?
Haka ne, sunana Aisha.
Aisha waye?
Aisha Abdulhakim.
Aisha Abdulhakim. Yayi kyau sosai.
Kai fa, sunanka?
Sunana Abacha Muhammad Rabiu, amma an fi sani da Shehu Yarwa.
To, ban iya sani daga wani gari?
Eh, ni na Maiduguri. Maiduguri nake da zama.
Ni ma ina Maiduguri, a unguwan Meri.
Anguwan?
Meri, Meri.
Meri. Yayi kyau sosai. To da fatan dai kin san me ya haɗa mu a nan da ni da ke ɗin nan gaba ɗaya.
Karai na san.
To za ki fara tambaya ne ko ni zan fara tambayan ki?
Ka fara.
In fara? Aha. Gaskiya na farko dai yanzu, irin macen da nake so a yanzu, na farko gaskiya ina fara duba gidansu ne. Domin ina son gidan dattijawa. Idan suka yi magana sun riga sun yi magana. Ina fara duba wannan. Qualities na farko da nake fara duba a wajen yarinya kenan.
To, haka ne.
Na biyu kuma ina son yarinya da ta yi karatu fannin Islamiyya. Zan iya auren yarinya ko da yarinyar ba ta yi makaranta ba, ta boko kenan. Amma ba zan iya auren yarinyar da ba ta yi Islamiyya ba.
Mata? Kana nufin yanzu in yarinya ba ta taɓa Islamiyya ba, ba za ka iya auren ta ba?
In yarinya ba ta yi Islamiyya ba, ba ta da addini kenan, ba ta da tarbiyya kenan. Na. To me?
Eh to, yayi.
A'a, ba yayi ba, ki tambaye ni yadda kike so.
Oh, haka ma yayi. Na samu amsa ai.
Kin samu amsa. Ina jin ki.
Ni namiji dai depends on hankalin namiji da yanda yake ɗaukan abu. Don gaskiya ni bana son namijin da ba shi da haƙuri, saboda ni ma bani da haƙuri.
Ba ki da haƙuri. Aha. Ba ki da haƙuri. Ba ki son namijin da baya da haƙuri. Shi ne kaɗai?
Shi ne kaɗai.
Abin da
Saboda namijin da yana da haƙuri, ko me kika iya mishi, zai iya zaunar da ke ya faɗa miki gashi abin da kika yi ba kyau ko ɗin. Amma mai hawa zai hau, ke ma ki hau, to abu ya ɓace daga nan ai.
To amma kin san da cewa ya kamata a ce mace ta fi namiji haƙuri?
Haka ne, amma ni kan gaskiya bani da haƙuri.
Ba ki da haƙuri? Anya za mu iya daidaitawa da ke kuwa?
Oh, ni dai gaskiya ina hawa da wuri. But it depends fa. Ka san akwai wani abin da za a maka kamar rainin wayo haka. To shine abin da bana so.
Za ki iya bani misalai?
Kamar yanzu mutum ya nuna miki a zaman tare ya fi ki wayo. Something haka.
Wayo. Za ki ɗan yi bayanin shi yadda zan so in fahimta.
Kamar yanzu ko a cikin ƙawaye in kuna zama da mutum, mutum da ita tana so ta dinga moranki, ka gane ko? Kai ba za ka more ta ba. Ka gane, something haka.
Duk da haka, ki ɗauke shi a ɓangaren namiji, ki gwada misali a zamantakewa na rayuwa. Ki gwada yin misali a buɗe inda zan fahimta sosai.
Ok, kamar yanzu kana soyayya da namijin da ya girme ka, tsakaninku akwai rata sosai. Sai irin shi ya dinga nuna miki komai kika yi kina kan laifi, shi nashi ne daidai. Ka gane ba?
To ai yanzu misali a zaman da muka yi da ni da ke, muna so mu samu daidaito ne tsakanin ni da ke, ko ba haka ba? Eh? To abin da zai haifar da daidaito, ki saukar da wani abu da kike buƙata, ni in saukar da wani abu da muke buƙata, sai mu zamto mun haɗu da ni da ke. Mun daidaita. Dama shine ƙarfin zaman da ni da ke ɗin dama ai.
Haka ne. Shiyasa na ce maka.
Yanzu ke kawai A lissafin ki iya haƙuri kawai kike buƙata, in namiji yana da haƙuri shikenan za ki iya zama da shi ko me yake da shi.
Eh, duk namiji yana da haƙuri, ko me kika yi shi ma zai wannan, baya miki ihu, to me matsalan da zai tashi?
Baya miki ihu.
Sai kuma maybe bin mata ba.
Maybe ma?
Bin mata.
Bin mata. Ina ga da ni da ke ina ga ba za mu ja dogon lokaci sosai da ni da ke ba. Tunda iyakacin wannan abu shine nan.
Shi ne matsalar da yawanci na gani yake faruwa.
Matsalar da yake faruwa. Me yake haifar da saɓani tsakanin mace da namiji?
Rashin jituwa.
Aha. Yanzu bari in gwada baki example. Na fita a gida da safe sai na dawo raina a ɓace. Ta yaya kike kwantar min da hankali?
A'a, idan namiji ya dawo ran shi a ɓace, za ki tambaye shi me ya faru, me ya ɓata mishi rai. Ok, in ya faɗa miki sai ki san yadda za ki zo, ta inda za ki biyo mishi.
Eh, in so ki mun bayani. Ta yadda zaki yi masa kamar ya me da me zaki masa?
Ok, kamar yanzu in a gurin aiki ne ya samu matsala, za ki iya ki yi amfani da kalamu masu daɗi ki saukar da shi.
Kamar su?
Ki dafa masa abincin da ya fi so da sauransu.
Da sauransu. Ko ki dafa mai abinci, ki mai kalma mai daɗi.
Ki ba shi haƙuri, ki nuna mishi kina tare da shi a kowane hali, shikenan.
Za ki iya gwada misali yanzu?
Ok. Kamar yanzu muna tare, a ce mijina ya dawo gida ransa a ɓace, zan tambaye sa, "Baby, me ya faru?" Kaza ma a gurin aiki na samu problem me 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 me. Ko irin a gurin aiki an yi querying ɗina, zan ce mishi me ya faru. In ya gaya min sai in ce masa kar ka damu, in sha Allahu maybe Allah yana tanada maka abin da ya fi haka a gaba da sauransu.
Masha Allah. Ya yi kyau sosai. Gaskiya a zamantakewa na rayuwa ni kuma ina son mace da ta iya tarairaya, ta iya shagwaɓa. Tun ganina da ke yanzu da kika zo min da lalle a hannunki, gaskiya hakan ya burge ni sosai. Zai kyautu ma a ce yanzu in ce in baki 50%. Saboda ni mutum ne mai son lalle a rayuwata. Duk ɓacin raina in aka yi lalle ina iya sauka.
To na gode.
Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai sosai. Amma ni bana son mace da take sa gyale.
Ka fi son hijabi kenan.
Gaskiya idan muna soyayya da ke ba za ki sa gyale ba. Ko ina za ki tafi.
Sai hijabi?
Na'am?
Sai hijabi.
Sai hijabi. Yanzu a ce mun daidaita da kayan ni da ke. Gaskiya zan hana ki sa gyale. Za ki iya ɗaukan haka?
To ai ka san an ce soyayya ba levels levels ne. Daga matsayin mutum.
Daga yanayin matsayinka. Kin san akwai wanda suke sa rai ba wanda zai iya hana ni kaza, ba wanda zai hana abin da nake so. Bai aure ni ba ai. Tun muna soyayya idan har zan iya baki umarni ki bi. Duk abin da ya sa ake soyayya ma ina ga. Saboda a samu daidaito in ga cewa wance idan na mata za ta mun. Idan na kyautata mata za ta kyautata mun. Haka ne ko ba haka ba?
To ni dai nan da na ɗauki soyayya, namijin da zai iya hana ni abu idan dai mai kyau ne, ai to shi ne ma soyayya. In kuma abu mara kyau ne shine ba za ka ɗauka ba.
Kina jin kunya na sosai ne ko me? Na ga duk maganin ki sai kin sunkuyar da kai.
Haka nake kawai, bana kallon mutum a ido.
Ba ta kallon mutum a ido. To, hakan ya mun gaskiya. Ba ki da abin faɗa a kaina? Ba ki da abin da ki ƙara tambaya na?
Babu, kawai ina so in san kuma da me, saboda guda biyu kawai ka faɗa.
Guda biyu da me da me?
Ka ce, okay, uku zan ce, ka ce kana son mace mai shagwaɓa wacce za ta iya bin umarninka da kuma kana son lalle.
Ina son lalle. Haka ne.
Sai kuma batu na biyu, ina son gidan dattijawa da na yi magana a rana.
Dattawa.
Saboda misali yanzu za ki iya duba wani gida, kin gane? Da uwa da uba, kin gane? Su dama ake nufi dattijawa, masu tsayayyun mutane kenan, masu tsayawa ga kalmar su. Su ake nufi da dattijawa.
Ok, na gane. Na samu kana nufin tsoffi.
To su ne ake nufi da dattijawa. Kin gane? Yanzu misali a mun samu saɓani da ke, dama rayuwa zo mu zauna zo mu saɓa ne. Kin gane? Sai muka samu saɓani da ke, sai kika tafi gida. Ba za a yanke min hukunci ba har sai an kira ni an tambaye ni me ya faru tsakanin ni da ke. Za ki duba wasu iyayen, idan aka yi faɗa a tsakanin mata da miji, tun kafin ya zo fa za a iya kiransa a waya a faɗa masa cewa kai dama haka kake, haka da haka halinka yake, haka za mu ɗau ‘ya mu baka. Ki duba fa, bai fa duba nawa na ji ya ji ba. Kawai naki na aka saurara. Idan kuma ka sami gidan dattijawa, hakan ba zai faru ba. Yadda nake ɗa a wajen iyayena, haka kike ‘ya a wajen iyayenki. A zamantakewar mu na aure, babanki da babana, eh, mamanki da mamana, dukansu me an zamto jimla ne waje ɗaya. Yauwa, zama waje ɗaya. Babanki ni ɗa ne a wajensa. Zai iya kiran ki miki faɗa, zai iya kira na yin faɗa. Dukkan kallon abu ɗaya ne. Haka ne ko?
Haka ne.
To, the peace abin da nake buƙata kenan.
Za ka ce dai ka fi son iyayen da sun san ya kamata.
Yauwa.
Saboda ba kowane dattijo ba ne ba ma zai san da wannan.
Ba kowane dattijo ba ne zai san da haka?
Nawa za ka kalla? Su dai kar ka taɓa musu ‘yarsu. Laifi ko naka ne ko nata ne.
Kada ta
Laifi ka ne.
To ai shine ai, ni magana akan gidan dattijawa ɗin ai. Ai mutum na banza, kin gane? Baya yiwuwa ya haifi na kirki ai. Haka ne ba? Ko? Mutumin da baya da tarbiyya ba zai ba da tarbiyya ba. Ko?
Mm.
A wani mataki kika tsaya karatu?
Ina part 4 a Unimi.
Okay. Islamiyya fa?
Har yanzu ina Islamiyya. Yanzu ma sai da na tashi a Islamiyya tukuna na zo.
Okay. Kin kai izu nawa?
Da farko dai izu na 14 tukunna na yi tafiya na je Abuja, a can muka ƙarasa girma don an mayar da babanmu can. Da aka dawo da shi, da muka dawo gaskiya karatun ta zube. Sai da na fara yanzu izu na 3.
Izun ki?
Mm, a kai na ci yanzu.
Masha Allah. Yanzu me ra'ayinki a game da ni? Me kika fahimta game da ni?
Looks that kaman baka da matsala dai. Kawai dai mutum ne mai son abin abu, mutum da kana so ne a gane abin da kake so. A bi da kai yanda kake so, something haka.
Abu da ni yadda nake so? Kin san ba ne? Bana so gidana ya zamto yadda nake so. Yadda nake so, yadda kike so haka nake so. Kin gane?
Shine abin da nake faɗa ai. Ta bi da kai, kai ma ka bi da ita.
Yauwa, yadda muke so. Yanzu misali, za ki duba a gida, idan har wani ne wanda bai san ya kamata ba. Kin gane? Za ka iya zamto yau duk abin da kake so shi ake dafawa a gida. Kin gane? Amma za ka iya kiran ko ɗanka ƙarami ne misali, za ka iya kiransa, "Wane, me kake so a dafa a gida?" "A ina so a yi abinci kaza ne." Ko da baya ma daɗi, kai da kake ba da umarni ake yin abu kaza. Kin gane? Wane zai iya faɗar ra'ayinsa, haka wannan zai iya faɗar ra'ayinsa. Duk zamantakewa, kyautata zamantakewa ne na rayuwa. Abin da zai haifar
Ina so ne gidanka ya zama da gida ne da matanka ita ma tana da ‘yancin kanta in dai mai kyau ne. Kai ma kana da naka, ta bi umarninka, kai ma ka bi naka.
Aha, mu daidaita akan abu guda ɗaya. Duk abin da zai haifar da saɓanin tsakanin ni da ita bana buƙatan shi.
Na gane.
Amma yi haƙuri, ban miki wani tambaya ba. Kina da saurayi ko baki da shi?
Ina da saurayi, but ina irin mutum da dai is not straightforward.
Ban san ya zan sa shi da Hausa ba. Ok, ba mutum bane mai yana haka haka dai.
Haka haka. Ba tsayayyen mutum ba kenan.
Haka.
To, yanzu ina ga hirar mu anan za ta zo ƙarshe. Yanzu me ra'ayinki a game da ni? Kin amince da ni ko baki amince da ni ba?
Ni ba ni da matsala.
Baki da matsala. Zan iya samun namban ki? To, masha Allah. Da me ya kamata Aha.
In ce abu ɗaya. Na manta ban tambaye ka matakin karatu ka.
Matakin karatu na? Gaskiya na yi karatu na Islamiyya sosai. Dan na kai izu 40.
Masha Allah.
Boko kuma secondary school kawai na gama.
Ba matsala.
Sannan ni tela ne.
Mata ko maza?
Na'am?
Telan mata.
Maza ko mata? Telan maza ne. Da telan mata ne akwai wani ra'ayi ne ko me?
Kawai na tambaya.
Kawai kin tambaya? Aha, kin san wata ce ba ta son hulɗanta da mata da maza kaza. Wasu kame kame dai.
Ba matsala.
Na?
Ba matsala.
Ba matsala? To, masha Allah. Gaskiya na ji daɗin hirar mu.
Ni ma na ji daɗin hira.
Sai wani lokaci.
Sai wani lokaci.